Yanzu misali mutum zai aure, zai walima, sai ya je ya kama wuri, wurin da zai kama rana ɗaya kama shi wajen 250,000. Wannan guri mai arha kenan wallahi, 250,000. Ka kwatanta wannan 250,000, in bunan shinkafa zai je siya da na masara ya zube a gidansa, ai abincin shekara nawa ne? Sannan kuma a zo a kira masu kaɗe-kaɗe, a je a kira masu abinci na alfarma, a buga kati. Shi ma buga katin nan na gayyata mutane sai ya ci wajen 50,000. A kira 'yan mata a yi tsiya, kuma wai a ce wai walima fa, wai walima. An yi kiɗa an yi rawa, amma walima ba zai ce fati ba. Bayan an gama wannan duk, ka bashi wata ɗaya, wata biyu, za su zo suna rikici da matarsa akan ₦200 da safe na cefene. Wallahi cefene. Mutum ya zo ya yi hidimar aure, hidimar aure, alfahari da nuna isa, ya kashe wajen miliyan 2, miliyan 3, amma kuma ya je ya kama gidan haya na 250,000. Ba ku fahimce ni ba. A hidindimun auren, alfahari da wane ne wane ne, an kashe wajen miliyan 2, miliyan 3, amma fa gidan da zai zauna gidan haya ne, kuma 200,000, 150,000 ake biya. Wannan miliyan 2, miliyan 3 da zai ɗan tsallaka wajen gari kaɗan, gida zai samu lafiyayye nasa halak malak. Amma Bahaushe yana da gajeren tunani. Mutum ya zo ya kashe kuɗin da ya ishe shi ya je ya sai fili 50 by 50 ya jefar, ya rinka kaiwa bulo ɗaya, bulo biyu yana ginawa. Ba zai yi wannan ba, amma ya yadda gwanda ya zo ya alfahari ya ba wa mutane, ya zubar da kuɗi kawai. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ina faɗin wannan ne saboda ku samari matasa, ba ku yi auren nan ba, kuna nan zuwa nan gaba. Wallahi duk wanda ya rungumi wato alfahari a rayuwarsa, to wallahi yana da wulakanci kuma a rayuwarsa.